Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanku da arzikin sake kasancewa da mu a cikin littafin Faratan Zaki. Littafi na ɗaya wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin da ya gaba a cikin shirin da ya gabata. Sai da Muzaffar ya shafe kusan kwanaki 30 yana keta daji ba tare da ya gamu da wani abin cutarwa ba. A kwana 31 ne yana kan tafiya sai ya hango wani tsoho kwance cikin jini, ga wata jibgegiyar kure na yunƙurin far masa. Ko da Muzaffar ya ga abin da ke shirin faruwa ga dattijon nan, kuma ya ga muddin kuren nan ya ƙaraso gare shi, labudda sai ya kashe shi. Cikin zafin nama Muzaffar ya dako tsalle daga kan dokinsa ya dira a gaban kuren, daidai lokacin da kuren ya yi tsalle zai farwa dattijon nan. Kwatsam sai Muzaffar ya dire a gaban tsohon kuren ya faɗo a jikinsa. Muzaffar ya ɗaga kuren da iyakacin ƙarfinsa ya maka da ƙasa. Kuren ya miƙe a fusace yana gurnani yana kallon Muzaffar kafin ya sake yin tsalle a karo na biyu ya faɗa kan Muzaffar, suka kaure da kokawa. Kuren na ƙoƙarin sanya haƙwaransa ya farke wuyan Muzaffar, shi kuma Muzaffar na ƙoƙarin sake ɗaga kuren ya maka da ƙasa. Suna cikin kokawan ne Muzaffar ya zaro wata ƙaramar wuƙa daga cikin kwiɓin cinyarsa ya lima wa kuren a wuya. Kuren ya yi ihu gami da yin gefe, jini na zuba daga wuyarsa, daga nan ya gudu cikin daji. Muzaffar ya juyo wurin da dattijo ke yashi a ƙasa ya same shi jina-jina cikin halin mutuwa. Cikin sauri ya tsugunna ya tallafo kan dattijon, sannan ya ɗauko salkar ruwansa ya kafa wa tsohon a baki. Tsohon ya ture salkar ruwan daga bakinsa, ya dubi Muzaffar ya ce cikin shaƙaƙƙiyar murya, "Ya kai wannan sadaukin saurayi, haƙiƙa ka yi niyyar cetona daga sharrin kuren nan, amma bakin alƙalami ya bushe, domin ko shakka babu na san mutuwa zan yi. Amma kafin na mutu, ina son na sanar da kai cewa nan gaba kaɗan za ka riski wani birni mai suna Lamfur. Su mutanen wannan birni suna da wata ɗabi'a na ciyar da baƙo da zarar ya sauka a garinsu. Ina horonka da kada ka yadda ka ci ko ka sha daga dukkan abin da za su baka." Tsohon nan ya ci gaba da cewa Muzaffar, "Su wayannan mutanen birni sun kasance suna da wata ɗabi'a na ciyar da baƙo da zarar ya sauka a garinsu. Ina horonka da kada ka yadda ka ci ko ka sha daga dukkan abin da za su baka. Domin kuwa mutanen birnin Lamfur sun kasance suna bautan wani shaiɗanin aljani ne mai suna Huratu. Kuma a kowane kwanan duniya suna yankawa aljani Huratu bil'adama ya sha jininsa. Hakan ya sa duk lokacin da baƙo ya sauka a birnin suke baibaye shi da abinci wanda suka tsafance. Da zarar mutum ya ci wannan abincin nasu zai faɗi ya suma, daga nan za su ɗauke shi su kai shi wurin da suke ajiye mutanen da suka kama." Dattijon ya dakata ya yi doguwar nishi kafin ya ci gaba. "Da zarar ka shiga birnin to kada ka sake ka ci wani abu a cikin birnin har sanda za ka fita. Muddin ka kiyaye hakan to labudda za ka tsira daga sharrin al'ummar Lamfur." Tsohon na zuwa nan a zancensa rai ya yi halinsa.
Wannan maye ne ba.
Muzaffar ya haƙa rami ya binne gawar dattijon nan sannan ya ci gaba da tafiya. Bayan ya shafe kwanaki 2 yana tafiya sai ya iso birnin Lamfur. Ya hangi ƙofar birnin babu masu tsaro, cikin dakewa da yadda da kai ya shige cikin birnin. Da shigan Muzaffar cikin birnin sai ya arba da yaro ƙarami ɗauke da akushi a kansa. Yaron na ƙarasowa gaban Muzaffar ya ce, "Ya kai wannan matafiyi, barka da shigowa birnin Lamfur ma'abociya ni'ima. Cewa ni shugabana ya umarce ni da na tsayu a nan wurin duk wanda ya shigo cikin birnin nan na ciyar da shi daga akushin da ke kaina." Yaron na gama faɗin haka ya miƙo wa Muzaffar akushi. Muzaffar ya sauko daga kan dokinsa ya amshi akushin, ya yi duba ga cikinsa, ya yi arba da gurasa da zuma. Muzaffar ya manta da gargaɗin da dattijo ya yi masa.
Ya sanya hannu ya ɗau gurasan nan da nufin ya kai bakinsa. Nan take sai ya tuna da gargaɗin da dattijo ya masa, ya tsaya cak da gurasar a hannunsa, ya kasa kai gurasar bakinsa, ya kuma kasa yadda ita. Daga can sai ya ajiye gurasar a cikin akushin, ya miƙa wa yaron akushin ya ce, "Na gode sosai bisa wannan kyautatawa taka, ya kai wannan yaro, sai dai sam ba zan iya cin abincin nan ba." Yaro ya buɗe baki cikin mamaki ya ce, "Kai ko ina dalilin ƙin cin abincin nan naka, cewa kai ka kasance matafiyi da ya shafe kwanaki yana tafiya babu abinci, sannan yanzu an gabato ga abinci gare ka kana ka ƙi ci?" Muzaffar ya murmushi sannan ya dafa kan yaron, bai ce da shi komai ba sai ya wuce abinsa ya shiga cikin gari. Duk inda Muzaffar ya bi a cikin birnin Lamfur sai mutane su riƙa yi masa tayin abinci, shi kuwa yana wucewa yana cewa ya gode. Ai ko da mutanen Lamfur sai ga Muzaffar ya ƙi cin abincinsu, sai suka fusata, suka taru suka rufan masa da mugun nufi, da nufin su yi masa na ƙarfi su ciyar da shi. Muzaffar na ganin haka ya zare takobinsa ya daka musu tsawa ya ce, "Ya ku jama'ar Lamfur, na yi rantsuwa da taurari abin bautawa a gare ni, duk wanda ya gabato gare ni daga cikinku da muguwan nufaƙa, sai na aika shi duniyan nan da in an tafi ba a dawowa, na maishe da yaransa marayu, matansa kuwa su kasance zawarawa, ina mai inkari akan magana ina inda mai inkari akan magana ta sai ya kusanto ni ya ga." Jama'ar birnin Lamfur suka fusata da jin kalaman Muzaffar, suka afka masa da yaƙi. Muzaffar ya faɗa cikinsu da yaƙi yana mai sara da sukansu, su ko suka wanzu suna ƙara kusantar Muzaffar yayin da yake sada su da ajalinsu. Yayin da suka farga suka ga irin ɓarnar da Muzaffar ke yi musu, suka ga ya raunata musu mutane bila adadin duk da bai kashe kowa ba, sai suka ja baya. A sannan ne Muzaffar ya hango ƙura ta turnike gabashin birnin, nan fa ya tsayu yana duban wannan guguwa. Ko da guguwar ta gabato gare su, sai ga gagarumar runduna ce ta mayaƙa cikin shigan yaƙi sun dirfafo su. Wannan runduna dai ba rundunar kowa ba ce face Sarki Huntaru bin Jaujas tare da dakarunsa. Tuni labari ya kai wa Sarki Huntaru bin Jaujas cewa wani badakare ya shigo ƙasarsa ya hannu ga cin abincin da mutanensa suka bashi, wanda musabbabin hakan ya sanya jama'ar birnin suka far masa, inda ya riƙa raunata masa mutane. Hakan ya sanya Sarki Huntaru bin Jaujas yin hawa da kanshi don kawar da Muzaffar daga ban ƙasa. Ko da ƙarasowar dakarun sai suka tsaya a nesa da Muzaffar. Sarki Huntaru ya ƙare wa Muzaffar kallo cikin ɓacin rai da fusata ya nufo gare shi. Ai ko da Muzaffar ya ga haka sai ya yi maza ya gyara riƙon takobinsa yana tsumayen isowar sarkin. To jama'a, kar dai ku manta kuna sauraron littafin Faratan Zaki, littafi na ɗaya, wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Sarki Huntaru na ƙarasowa gaban Muzaffar sai ya tsaye da dokinsa, sannan ya sauko da kan dokin ya durfafi Muzaffar cikin takun ƙasaita. Ko da isowarsa gaban Muzaffar sai ya rungume Muzaffar a jikinsa yana mai cewa, "Lale marhabin da gwarzon jarumi cikamakin sadaukai, Yarima Muzaffar ibn Azlam, wanda ya baro birnin Marhabus Sihir don zuwa ƙoƙon Almadud a bisa lalurar ɗan uwanka kuma amininka Yarima Rabbasu ibn Zulkimu." Muzaffar ya yi mamaki da yadda aka yi Sarki Huntar ya san al'amuransa ya ce, "Ya kai wannan sarki, shin taya aka yi ka san ni har ma ka san ɗan uwana da abin da ya afku gare shi da kuma inda na nufa?" Sarki Huntaru na jin haka ya babbaka da dariya mara daɗin sauraro ya ce, "Haƙiƙa al'amuranka sun bayyana gare ni cikin sha'anin tsafi na tun gabanin zuwanka wannan birni nawa. Ya kai Muzaffar, kai sani cewa ina ɗauke da kyakkyawan albishir a gare ka, cewa ni na yi sani da inda aka taskance taswirar ƙogon Almadud da ake wa laƙabi da ƙogon zakuna." Ko da Muzaffar cewa Sarki Huntaru ya san inda taswirar zuwa ƙoƙon zakuna take, sai ya faɗa fuskarsa da murmushi ya ce, "Ya kai wannan sarki mai abin mamaki da al'ajab, kai ko ya aka yi kasan inda aka taskance taswirar ƙoƙon zakuna, alhalin manyan bokaye sun tabbatar min da jinin Almadud ne kaɗai Ya san inda taswirar ƙoƙon zakuna yake? Shin kai jinin attajiri Almadud ne? Sarki Huntaru ya ce, Ko ɗaya, ni ban kasance jini daga zuri'ar attajiri Almadud ba, amma na yi sani da abubuwa da dama da suka jiɓance shi. Yanzu dai ina baka haƙuri a bisa abin da jama'a na suka yi maka, sannan ina miƙa gayyata ta a gare ka da mu tafi zuwa fadata ka huta ka ci abinci, daga nan na sanar da kai dukkan wasu abubuwan da kake buƙatar sani game da attajirin duniya Almadud. Muzaffar ya bi Sarki Huntaru da rundunarsa suka ƙarasa fadarsa. Bayan sun isa fadar ne, Sarki Huntaru ya sanya aka baiwa Muzaffar babban masauki inda ya saba saukan manyan mutane masu daraja. Ko da Muzaffar ya yi wanka ya huta gajiyar da ke jikinsa, aka gabato mai da abinci kala-kala na daga dangin kayan lambu da ababen sha na daga ruwan inibi. Sai a sannan yunwar Muzaffar ta motsa, ya gabato gaban abincin da nufin fara ci, nan take sai ya tuna da gargaɗin da Dattijo ya yi masa. Ya fasa cin abincin, ya je ka jakar guzurinsa ya duba ko zai ga ragowar abincinsa, ya tarar da jakar babu komai a ciki. Abin da ya bashi mamaki kenan, domin kuwa ya taho da naman barewa a cikin jakar tasa. Yana a cikin wannan hali ne Sarki Huntaru ya shigo cikin turakar ya tarar da shi. Sarki ya dubi ga tarin kwanukan abincin da ke gabansa, ya ga ko ɗaya ba a taɓa ba. Ya dubi Muzaffar ya kau da kai. Muzaffar ya miƙe tsaye zumbur ya yi gaisuwa gare shi, sannan Sarki Huntaru ya zauna kusa da Muzaffar ya ce, Tun da ka huta kuma ka kintsa cikinka da abinci, to ina sauraron ka. Me kake son sani da ya danganci Almadud da ƙoƙon zakuna? Muzaffar ya numfasa ya ce, Na baro gida ne bisa wata lalura ta rashin lafiya da ta afka ma ɗan uwana Yarima Rabbasu na shanyewar ɓarin jiki, kuma bokaye sun tabbatar min da cewa ba zai taɓa warkewa ba har sai na je ƙoƙon zakuna na samo faratan ƙafar zakin sakuna na ƙoƙon, na miƙa shi gare su domin haɗa wani maganin da zai warkar da ɗan uwana. Wannan ya sa na yi shiri na baro gida na nufi wurin wani hatsabibin boka a nahiyarmu mai suna Boka Balbalin Bala'i. Ko da na isa ga Boka Balbalin Bala'i na sanar da shi buƙatata na zuwa ƙoƙon zakuna, sai ya ƙwantsa makara mai firgitarwa, ya tumu da ƙasa ya dube ni ya ce, Kai yaro, ƙaryarka ta sha ƙarya, baka isa ba kuma ba za ka isa ba. Yayin da na ji kalaman Boka Balbalin Bala'i sai raina ya harzuƙa, na dube shi da duba irin na jarumai, na daka tsawa na ce, Ƙarya ne, ni Muzaffar ɗan Azlam na ci alwashin sai na isa ƙoƙon zakuna, na idda buƙatata, na kashe sarkin zakuna, na yanko faratansa don aiwa ɗan uwana magani. Na rantse da taurari ababen sheƙi a cikin duhu, duk wanda ya shiga tsakanina da wannan buri nawa sai na sada shi da ajalinsa. Boka Balbalin Bala'i ya tsayu a gabana yana sauraro na, bayan na idda ya ce, Haƙiƙa na ga kafewa da zuciyar jarumta a tattare da kai samari, amma ina mai baka shawara daga koma gida kai zamanka ka more sauran ranakun da suka rage wa ɗan uwanka kana tare da shi, domin kuwa matsafa, bokaye, attajirai, jarumai da sadaukai bila haddin sun rasa rayukansu bisa wannan tafarki naka. Ya kai wannan saurayi, kai sani cewa duk duniya babu wanda ya taɓa zuwa ƙoƙon zakuna ya dawo a raye, hasali ma duk duniya a yanzu babu wanda ya san inda ƙogon yake. Ko da Muzaffar ya ji haka sai ya miƙe tsaye ya ce, Na yi rantsuwa taurari game da cin alwashi, a wannan fitatawa ba zan koma gida ba sai da faratan zaki, ko da kuwa zan rasa rayuwata sai dai na rasa bisa buƙatata. Na zo ne gare ka don ka taimake ni ka ɗora ni bisa hanya. Boka Balbalin Bala'i shi ma ya miƙe tsaye dafa kafaɗan Muzaffar ya ce, An gaishe ka jarumin jarumai namijin gaske, ƙwarin gwiwarka ta burge ni. A sabida haka zan sanar da kai yadda za ka yi isa ƙoƙon zakuna. Kamar yadda na sanar da kai a baya, yanzu a wannan zamani babu wanda ya san inda ƙoƙon zakuna yake a wannan duniyar. Shekaru 300 da suka shuɗe ne aka samar da ƙoƙon zakuna ta hanyar alƙaluman tsafi, sannan an sana'anta wata taswira wadda za ta sada mutum ga ƙoƙon. Wannan labari da nake baka kakana ne ya sanar da ni, kuma yana daga cikin bokayen da suka sana'anta ƙoƙon zakuna. Kuma a yanzu a wannan zamani da muke ciki babu wani wanda ya san labarin taswirar ƙoƙon zakuna in ba ni ba. Kakana ya sanar da ni cewa a lokacin nan attajiri Almadud Mafi ɗaukaka da arziki daga dukkan attajiran duniya, ya yi nufin ya taskance tarin dukiyarsa da ya mallaka a duniya, waɗanda yawansu ba zai faɗu ba kuma ba zai misaltu ba. A wancan zamanin, Almadud ya mallaki zinariya, lu'ulu'u, zubajjadi, yaƙutu fiye da dubu zambar bisa dubu zambar. An ce a lokacin nan nahiya guda aka keɓance aka zuba dukiyar attajiri Almadud. A zamanin attajiri Almadud ya juya duniya a tafin hannunsa, domin ko yana da dakaru dubu zambar bisa dubu zambar daga jinsin mutane da aljannu. Yayin da ajali ya kusanto wa attajiri Almadud, sai ya keɓe da bokayensa su 600,000, ya sanar da su cewa, ya ku manyan bokaye na kuma ɗirakun da ke riƙe da dukkan ƙadamina, kun sani cewa na mallaki dukiya mai yawa wadda ni kaina ban san adadinta ba. Haka nan gashi ajalina ya kusanto ni, kuma gashi har yanzu bana da magajin da zan iya barin masa wannan tarin dukiya tawa. Lallai na yi sani, muddin aka ce babu ni na mutu, to tabbas al'umma da dama za su yi ƙoƙarin mallakar dukiyata, wanda hakan zai jawo zub da jini a ban ƙasa. Ko kaɗan bana buƙatar wani abu makamancin haka ya faru ta dalilina, don haka na zo gare ku domin ku sana'anta mini wani ƙoƙo bisa ilimin alƙalman tsafi da zan ajiye dukiyata a ciki, yadda babu wani ɗan adam ko aljan da zai iya isa gare ta, don gujewa zubar da jini a ban ƙasa. Yayin da bokayen nan su 600,000 suka ji jawabin attajiri Almadud, sai shugabansu ya gabato gaba ya ce, ya shugabana, haƙiƙa abin da ka faɗa na daga dukiyarka gaskiya ce. Nan gaba al'ummar duniya za su riƙa ƙoƙarin mallakar dukiyarka, wanda hakan zai jawo mummunan zub da jinin da ba a taɓa irinsa ba a tarihin duniya. Sai dai ka sani ya shugabana, bayan mutuwarka da watanni 4, matarka Zulhulaifa za ta haifi ‘ya mace, amma ita kanta ‘yar tata ba za ta samu ko da dirhami guda daga dukiyarka ba. Bisa bincike na, na gano cewa tsatsanka na nan gaba su ne za su mori dukiyar, za su ƙetare duk wani haɗari su isa ga ƙoƙon da za mu ɓoye dukiyar, inda kuma a ƙarshe za su mallaki dukiyar taka. Attajiri Almadud ya farin ciki da jin cewa bayan mutuwarsa matarsa za ta haihu, amma kuma ya baƙin ciki kasantuwar ba zai samu daman ganin jaririyar ba, haka nan ‘yar tasa ba za ta mori komai daga dukiyarsa ba. Nan da nan ya baiwa bokayen umarni da sana'anta ƙoƙon zakuna. Sai da bokayen suka shafe shekaru 3 cif suna aikin sana'anta ƙoƙon, sannan suka idar suka aikata aikin sihiri bisa alƙalman tsafi, suka samar da zakuna sama da dubu zambar a cikin ƙoƙon, kuma suka shafe ƙoƙon daga ban ƙasa ta yadda babu wani mutum ko aljan da ya isa ya gano inda yake. Sai dai bokayen sun sana'anta taswirar ƙoƙon wanda suka killace ta a can wani wuri wanda babu wanda ya sani, sannan suka sake aikata wani aikin sihiri wanda nan gaba taswirar zai bayyana kansa ga jinin attajiri Almadud. Ko da boka balbalin bala'i ya zo nan a zancensa, sai ya dube ni ya ce, to saurayi, ka ji iyakacin abin da na sani game da labarin ƙoƙon zakuna, kuma wannan bayanin da na sanar da kai a yanzu haka duk faɗin duniya babu wanda ya sani sai ni da kai. Daga nan na sallami boka balbalin bala'i, na kamo hanya zuwa ga muradina, na ci gaba da tafiya dare da rana har na iso wannan birni naka. Muzaffar na zuwa nan a zancensa ya kai hannu ya ɗau kofin inibi zai kai bakinsa, sai kuma ya fasa ya ajiye ya ce, ya kai wannan sarki, ka ji dukkan labari na, yanzu kai nake jira ka sanar da ni inda taswirar ƙoƙon zakuna take. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto maku wannan ƙasaitaccen kuma ƙayataccen labari na yaƙi. Labari mai suna Faratan Zaki, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% na rubuta kuma nake karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa. Ga masu buƙatar littattafai na wanda ya rubuta da kaina, kamar irin su littafin Takobin Jini, littafin Sadauki Uban Sadaukai Namijin Gaske, kuna iya tuntuɓa na kai tsaye ta WhatsApp akan wannan namba 08140419490. Muna sai da littafi kowane guda ɗaya akan ₦300, amma in kana son a sayar maka da su gaba ɗaya to za ka biya 500 ne. Mun bar ku lafiya.